Dalilina ƙasata na ku girmamawa. Dalilina ba zan je ga mahallaka ba.
Ya haƙuri, ya haƙuri. Wani kala za a yi maka?
Irin kalan da nake so, abun wanda kaina zai fita sosai, saboda akwai wani abu da nake so zan.
Karka da mu. Bari in maka a tsoka ta shari'a.
Wato har a tsokanin shari'a kuke yi? A tsokanin shari'a.
Style ne na aski kala kala.
Na zamani.
Ni na zamani. Ai shi zamanin ya zo, dole ka tafi da shi.
Gaskiya.
Ka zo da tete. Bari in gaya ma. Dole mutane ku dinga ɗaukan zamani. Saboda shi zamani shi ne rayuwa. Ka fahimci wannan, abokina. Kai ba Allah, bari in gaya ma. One way or the other. 1777 na je na sauka Ingila. Elementary na a Ingila ne yake. Ka fahimci na yi?
Ina jin ka.
To akwai style style na aski wanda ko anan ba kwa yin sa.
Domin ana ɗauke wuta marka marka ne.
Ba na mantawa akwai maganan wannan mutumin da ke son gaya muku. Kowa dai shi ma ya ji. Ya san duk zuciya ga abin da take da marari. Wutar lantarki kake tsoro ka a ɗauki ba. Injiniya Kasim ya ce kwanan nan a Najeriya ɗauke wuta zai zama labari. Ko an ɗauke minti ɗaya biyu za ta yi turning back. Telling you. Amma
Yanzu me ya gani? Me ka gani yanzu da Allah? Da Allah bai gani yanzu. Ka ɓata mana lokaci an ɗauke wuta. Ya za ka yi aski? Ka ce injin ka lalace.
Cool down.
Haba da Allah, wannan ai shashanci ne.
Cool down, my friend.
Ni yanzu haka jira na ma ake a Shoprite, wallahi, kuma gaba ɗaya abun ya yanke.
Ina gaya muku, in dai wuta ce a Najeriya a ɗauke ta minti ɗaya biyu uku da ta dawo.
Yaushe?
Yaushe? Yanzu nan. Over. Sale Muhammad da aka zaɓo shi ba ƙarya ba ne. Ba har ba ƙarya yake ba. Kuma sit down.
Haba papa, ka sallame ni mana, na ga maka matsalar da nake da shi.
Over. Over. Ai shi shugaba Buhari da ya tashi zaɓo zaƙaƙurai, ya sa su a ministoci. Injiniya Sabo Muhammad da ya zaɓo, ai ya san ya ƙware wajen kula da yadda za a tafi da wutar lantarki a Najeriya.
Shekara 30 ban taɓa ga an ɗauke wuta an dada ita a cikin ƙarfin lokaci kamar wannan ba.
Over, akwai lokaci ma kaɗan za ka ga ba wa ɗauke wutan ma. My customer.